Mata da suke haramun akan ku. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukht wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisa'ikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihin fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salaf inna Allaha kana ghafurar rahima wal muhsanatu minan nisa. Waɗannan duk haramun ne. Illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum. Sai kuma aka ce wa uhilla lakum ma wara'a zalikum. An halatta muku duk waɗanda ba sa cikin 10 ɗin nan da aka ambata a baya ko aure su. An tabbata gobe amwalikum, ku bayar da duk abin da kuke so ku bayar na dukiya a matsayin sadaki. Dan haka ba iyakance sadaki ba ta fuskar yawa. Mai bayar da 5,000, mai bayar da 10,000, in ma an ce 100,000 ne kake da ikon bayarwa ka ɗauka ka bayar a matsayin sadaki ya halatta. An tabbata gobe amwalikum, babu iyaka ta fuskar yawa, haka babu iyaka ta fuskar kaɗan bisa ga zance mafi inganci. Yadda akallu sadaqi la hadda la, haka kuma aksaru sadaqi la hadda lahu, zance mafi inganci kenan. Muhsinin ghayra musafihin, kuna masu ƙoƙarin katangance kanku, ba zina za ku yi ba. An gane ko? Famastamtatun bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna fariida wala junaha alaykum fima tararitum bihi min ba'd al-fariida inna Allaha kana aliman hakima. Wannan ƴaƴa da za ku aura kenan. Ka'ida idan ɗa ya tashi yin aure ya auri ƴa, to kuma sai kasance baka da hali na ƴa, baka da sadaki na auro ƴa, shine wa man lam yastati minkum tawlan, wanda cikin ku baya da wadata da yalwa ta ya bayar da sadakin ƴa ya aura. An yanke almusanatu mu'minat, wato da zai auri ƴaƴaye mummunai, fa mimma malakat aymanukum min fatayatikum mu'minat. To ba za a ce wato ainihin ba zai aure ba sai zauna a haka, sai je ya auro ku yanga din ya iya. Fa mimma malakat aymanukum, sai je ya auro ku yanga cikin abin da daman ku ya mallaka, min fatayatikum mu'minat, cikin wato ainihin ku yangin ku waɗanda suke mummunai, wato ba kitabiyya ba kenan. In ya tashi aure ba zai auri baiwa wadda take kirista ko ba yahudiya ba, sai dai baiwa mu'mina, saboda min fatayatikumul mu'minat. Lafazin fatan ana nufin saurayi, a wani lokacin fatan ana nufin bawa, kamar yadda fatatun ana nufin budurwa, a wani lokacin kuma ana nufin wato baiwa. Shi yasa manzon Allah ce cikin ku wanda ke da bawa mace ko namiji, kare ce abdi ko amati, sai dai ce fataya wa fatati. A madadin yayi amfani da kalmar abd wajen jingina bawansa zuwa gare shi, ko amati wajen jingina baiwarsa zuwa gare shi, sai ya ƙyale wannan kalmomin sai ya amfani da kalmar fataya in namijin ne, fatati in ta matar ce. Kaga lafazin fata wato yana ɗaukan wannan ma'anar kenan. Min fatayatikum mu'minat. Allah ce wallahu a'lam bi imanikum. Da aka ce ku je ku auri baiwa wadda take mummuna, to ai kila wata ce ƙarya ta ce mummuna ce. Sai Ubangiji ya ce ku dai zahirin za ku lura da shi, amma baɗinin ba ku isa ku gano ba. Allah shine mafi sanin imanin ku, da bawan da ɗan, duk wanda ya da'awar imani za mu gina ne akan zahiri, tunda ba mu san abin da ke cikin zukata ba. Zahirin da za mu kalla maganganunsa da ayyukansa su za su nuna mana imani dan mu yadda, ko kuma su nuna mana rashin imani dan mu yadda, amma hakikanin abin da ke cikin zuciya wannan sanin sa sai Allah shi kadai, shi kadai ne alimun bi zati sudur. An gane ko? Ubangiji ta'ala ce ba'dukum min ba'd, sashin ku yan uwan sashi ne, ko abokanan haɗin sashi ne, ko dangin sashi ne, kalma ta imani ta haɗa ku mazan ku da matan ku. Fankihuhunna bi izni ahlihinna, ku aure su da izinin ahalin su. Wannan shine sharadi na biyu. Lokacin da mutum zai auri kuyanga ko baiwa, kai lokacin da zai auri baiwa dole.